Yayin wani zama ne dai da suka yi na ƙasa baki ɗaya tare da aiwatar da cikakken nazari na hanyoyin bunƙasa zaman lafiya da ci gaban ƙasar ta Nijar, gwamnoni na jihohi takwas da shugabannin gundumomi 63 game da na ƙananan hukumomi kimanin 260, kamar ga sauran shugabanni a mataki daban-daban na jami'an tsaro da dai sauransu zuwa ga sarakunan gargajiya, suka yi amanna cewa matsakaimi wajen wayar da kan al'umma kan zamantakewa tsakanin ƙabilu da kuma ƙarfafa hulɗa ta ƙungiyoyi masu zaman kansu da abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa abubuwa ne masu babban mahimmanci da ka iya taimakawa wajen kwantar da hankula don samun zaman lafiya, wanda kuma zai ba da damar a bunƙasa tattalin arziki. Alhaji Umaru ɗan madamin da Magaram ɗaya ne daga cikin masu sharhi kan harkokin gudanar da mulki a ƙasar ta Nijar.
Ai mulki baya yiwuwa sai ana irin wannan taro na conference de cadre. Mulki ba zai yiwu ba in shugaba bai da labarin ƙasarsa, kuma wakilan shugaban ƙasa kamar gwamnoni, kamar merori, kamar shugabannin 'yan sanda da na sojawa da na kwastam, in ba su da labarin juna akan al'amuran jagorancin al'umma da labarin yadda aka kwana aka tashi. Shugaba Tandja Mamadou ya riƙe Nijar bisan tsari irin wannan inda zai zo iya kallon ku iya da labarin kowa. To haka shi da kanshi General Abdulrahman Tchiani, wannan tsaro da doka zai ƙara ba Nijar tsari, kamar wani sabon darasu ne suka ƙara samu akan iya jagorancin da Allah ya ɗora masa yauni na amana da ta da al'umma.
A fuskar masu sharhi kan harkokin tsaro da ayyukan ta'addanci irin su ɗan jarida Seidik Abba, ya ce tun da jimawa daman sun sha faɗin cewa lamarin samar da tsaro da ci gaba dole sai an dama da fararen hula da ma sauran ƙungiyoyi daban-daban, kuma wannan nazari da shugabannin yankuna daban-daban suka aiwatar a ƙasar ta Nijar yana ganin hanya ce aka ɗauko mai ƙullewa.
Mutanen masu ta'adan nan sun kashe farar fula da yawa. Yaƙin da za a yi da su ya zama na kowa, ya kamata a dama da farar fula. Gwamnatoci sun fito sun ce haka. Kuma sun ce ya kamata a duba yadda za a ci gaba da hulɗa da NGO. Saboda abin damuwan ƙasa kamar tamu, kamar ƙasashen Sahel, ba su iya cewa ba su son taimako ko kaɗan. Abin zai zama darura, yaya za a kawo wannan gudunma, wannan taimako ba tare da arena ƙasa ba ko arena jama'a? To wannan lalle gaskiya ne. Kuma bayan haka sun ce ya kamata a ci gaba da hulɗa tsakanin ƙasashe, kamar hulɗa tsakanin jihohi wanda suke kan iyaka. Wannan shi ma a gani na lissahi ne na kirki.
A fannin 'yan fafutuka masu ayyuka na faɗakarwa ta hanyar yanar gizo ga 'yan ƙasar ta Nijar irin su Sumail Ahmadu, wanda kuma ɗan siyasa ne, ya ce batun ƙarfafa zamantakewa da bunƙasa tattalin arziki a yankuna na ƙasar ta Nijar babbar hanya ce da ta rage ta samun mafita.
Yana da muhimmanci kuma shi ɗaya ta kai rage mun magana ƙarfafa hulɗa tsakanin al'umma da zamantakewa. Saboda yau muna cikin wani lokaci na abin da ya shafi ta'addanci, hare-hare, kashe mutane babu gaira babu saba. Daga cikin jihohinmu guda takwas, kusan biyar ne suke liƙe da ƙasashe wanda ake wannan hare-hare na ta'addanci. To kaga nan wurin dole a jawo hankalin mutane da cewar babu abin da zai hudda mu illa hulɗa ta zamantakewa, cuɗayyar juna, taimakekeniya, mutunta juna, jarin ƙarshe kenan wanda ya rage mu a yau.
Sai dai kuma duk da nazarin da jagororin na jihohi da ma na ƙananan hukumomi suke yi, masu ayyukan ta'addanci a yankin na Sahel su kuma na ci gaba da kai nasu hare-hare kan sojoji da fararen hula, inda ƙungiyar IS a yankin Sahel ke ƙoƙarin walwale tukar da ƙasashen ke yi a fannin samar da tsaro. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.